Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na 18. Suhailat na zaune tana shan magani da ƙyar saboda ciwon ciki da jirin da take ta fama da shi tun safiyar yau. Jakadiya ta shigo mata, murya na rawa ta ce, "Ina neman afuwar saƙon baƙin ciki da na zo da shi, Allah ya karɓi ran Jimal." Bata ƙarasa ba Suhailat ta miƙe tsaye, a take jini ya ɓalle mata ta yanke jiki ta faɗi. Cikin tsananin tashin hankali jakadiya ta sa aka yi wa Dr. Aminan kiran gaggawa. Ko da ta iso ita ma hankalinta a tashe yake da jin abin da ya faru. A take suka fara ƙoƙarin tsayar da jinin. Da ƙyar suka samu ya rage zubowa sosai. Sai dai bata farka ba saboda allurar da suka yi mata, don jininta ya yi matuƙar hawa mai muni. Idan ta farka a wannan halin za ta iya samun paralyze. Sai bayan sun baro gurinta aka sanar da Mahir abin da ya same ta, lokacin yana ƙoƙarin ganin Rumana ta farfaɗo, saboda duk ya yi iya abin da zai iya yi amma bata farfaɗo ba. Tashin hankalin da yake ciki yanzu ya fi kowane tashin hankali na rayuwarsa. Rasuwar yaransa ga kuma halin da Rumana take ciki, yanzu kuma an faɗa masa na Suhailat. Dafe goshin shi yayi tare da fitar da numfashi mai ƙarfi da zafi, idanuwansa na sake canzawa. Ammi kuwa saboda tashin hankalin da take ciki ko tsayawa sosai ba ta iya yi. Tsaye take a gaban gawawwakin yaran a falanta, kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai. Hawaye suna ciko idanuwanta saboda ganin yadda kalar jikinsu ta koma mai duhu, sakamakon dafin macijin da ya shiga jininsu da jijiyoyinsu sosai. Zaman dirshan jakadiya ta yi tare da ɗora hannunta ɗaya a kai tana jinjina wannan baƙar rana da ta zo musu. Ko da suke tsananin buƙatar haihuwar maza, gashi an samu maza, amma tun ranar da aka fara naƙudarsu masifa ta fara saukar musu. Sai dai wannan masifar da suke ciki yanzu mai haɗari ce, saboda koda da misali sunanka ya fito a cikin wannan zancen, mutuwa ce hukuncinka. Jikinta na rawa ta miƙe ta ɗauki gawar su biyun ta nufi fada, ƙafafuwanta na wani irin rawa. Da kyar ta iya kai kanta gaban Sultan ta zube tare da shimfiɗe su a hankali ta furta, "Tuba nake da kawo mugun gani gaban Sultan da muƙarrabansa." Kallo ɗaya yawa likitan gargajiyansu ya taso ya zo gaban yaran. Ya durƙusa ya ɗauki Abul Hussein, ya duba sa tare da zura hannunsa a cikin bakinsa, ya ciro sannan ya kalli Sultan. A hankali ya sunkuyar da kai ya girgiza kai alamar ya riga ya rasu. Ɗaukar Jimal ya ya duba shi shi ma ya tabbatar masa da ya rasu. A take Sultan ya kalli Kalib cikin zallar ɓacin rai da nuna ikonsa ya ce, "A kai mai laifin kurkuku mafi tsanani, a haɗa ta da maciji mafi haɗari har zuwa gobe kafin ta faɗi wanda ya sa ta. Saboda wannan abu ba yin kanta ba ne. Ba ta da isar da za ta iya yi wa ko da bawan Minilik kallon banza, bare kuma ta kashe jinin Sultan." Cikin zaƙuwa Kalib ya ce, "An gama, Sultan." Ya fice yana kwatanto irin azabar da za su gana mamani. Cikin wani irin mummunan yanayi na firgici da tashin hankali ta farka tare da miƙewa zaune, jikinta na wata irin rawa. Ta fara ƙoƙarin tashi ya saurin riƙe ta yana son kallon cikin idonta amma ta ki tsayawa. Gabaki ɗaya bata cikin hayyacinta, fizgewa take yi da ƙarfi. Ya sake riƙe ta tare da girgiza ta da ƙarfi ya kira sunanta. Ta saki wani irin kuka mai ƙarfi tare da fizgewa daga jikinsa ta zube a ƙasa. Ta fara kuka sosai tana ƙanƙame jikinta saboda wani irin ciwo da raɗaɗi mai zafi take ji har cikin ranta, kamar zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Sake riƙo ta yayi rungume ta a jikinsa da ƙarfi. Duk yadda ta so ta ƙwace kasawa ta yi, ta ci gaba da fidda kuka mai raɗaɗi. Wani irin ciwo da baƙin ciki take ji na cin zuciyarta, numfashinta har sarƙewa yake gurin kukan. Kasa magana yayi saboda raɗaɗin da zuciyarsa ke ciki na rashin ‘ya'ya biyu lokaci ɗaya da kuma ganinta cikin wannan halin. An mu kallon jakadiya ta yi, idanuwanta na ƙoƙarin ɓoye ƙwallata ta ce, "To wayya aka yi mamana ta shigo na har ta bari aka kama ta, domin na tabbatar tana sane ta bari aka kama ta. Akwai abin da take nufi da hakan, wanda shine tashin hankalina. Me yasa bata kashe su a ɗakunan uwayensu ba sai a gurina? Inna lillahi, Allahumma ajirni fi musibati. Wannan wace irin jarabawa ce mai wuyar cinyewa." Cikin sanyin jiki a raunane jakadiya ta ce, "Alƙawarin Allah ne zai tabbata, saboda a yanzu alamu sun fara bayyanar da mulkin mace a Minilik, wanda hakan na nufin ba a zubar da jini ba, yanzu ne za a zubar da shi." Girgiza kai Ammi ta yi da sauri cikin tsananin fargaba da ruɗu ta ce, "Rumana ba za ta taɓa zama mai zubar da jinin bayan Allah ba. Na yi gudun haka, kowa ya kasa fahimta ta. Na roƙi Allah a zuci, na roƙe shi a fili akan kan Rumana ta haifi namiji. Idan ma an same shi ya zo babu rai, amma hakan bata samu ba. Yanzu ban san ta ina wannan masifar ta bullo ba." Duk yanda ya so ganin Rumana ta dawo nutsuwarta abin ya gagara, sai ma zuru da ta yi da ido. Kukan ya daina fita sai hawaye kawai, ko motsin kirki ba ta iya yi, ta rakuɓe gefe guda ta takure kanta.
Lokacin da aka shigo aka sanar da ita zuwan Ammu don ta duba ta, bata motsa ba sai ma rufe idanuwanta da ta yi. Hawayen ciki suka gangaro, tunanin abubuwa da dama na dawo mata. Mafita ɗaya ce, kar ta haifi namiji. Idan ma ta haife shi, mutuwarsa ce kawai mafita. Yaya kike tunanin zan fuskanci Rumana ranar da ta san cewa mu ne sanadin mutuwar iyayenta? Rintse idanuwanta ta yi da ƙarfi, nauyi da zafin zuciyarta na ƙaruwa. Sai dai ba ta son barin zancen ya shige ta a irin yanayin da take a ciki yanzu, saboda tana son ta yi wa Ammi kyakkyawar fahimta. Ba za ta so abin da kunnuwanta suka ji mata ya zama gaskiya ba. Ammi kasa haƙuri ta nufi ɗakin lokacin Mahir ya je dubo Suhailat. Har Ammi ta ƙaraso gabanta bata motsa ba daga inda take a takure, idanuwanta sun yi jajir. Cike da tsananin kunya da tausayinta murya na rawa ta ce, Rumana, har abada ba zan iya cire ƙaunarki a raina ba, saboda Allah ne ya saka min ita. Kuma ina son ki sani har abada ba zan iya yin abin da na san zai cutar da ke ba. Ina fatan za ki riƙe hakan a ranki. Allah ya ji kan Abul Hussein. Juyawa ta ta fice jikinta a sanyaye saboda tana iya hasaso wasu wasi a zuciyar Rumana. Tana fita Rumana ta sulale ta kwanta a gurin, ta saki sabon kuka tana dafe ƙirjinta wanda ke mata zafi da wata irin tafasa. Cikin wata irin kaca mai tsananin nauyi da zafi aka naɗo Mamani da nauyin kaca ya sa ta tafiya a hankali kuma a duƙe saboda ƙafarta ma da ƙyar take ɗagawa don nauyin kacar da take ɗaure da ita. Aka buɗe wani tsohon kurkukun da ya fi shekara 10 ba a shige shi ba. Aka jefa ta ciki da ƙarfi har kanta ya bugu da bango. Take goshinta ya fashe da jini, ta fitar da numfashi da kyar saboda azaba. Gashi ba ta da hannun shafawa ta ji saboda ɗaurin da aka yi mata, ko numfashi da kyar take fitarwa. Ta limshe ido cikin azaba ta buɗe, ta kalli ƙofar dishi-dishi take gani saboda ba ƙaramar buguwa ta yi ba. Gashi an yi mata wani irin duka na rashin imani, don karaya biyu aka yi mata a hannu ɗaya. Wani irin kwando aka buɗe tare da jeho abin da yake ciki aka rufe ƙofar. Wani irin baƙin maciji ta gani ya buɗe kansa yana fitar da huci. Mummunar faɗuwa gaban ta yi, wasu irin hawayen azaba da tsoro tare da baƙin ciki suka gangaro mata. Jikinta ko ƙarfin da zai yi rawa ba shi da shi saboda tibis aka yi mata. Tana kallo macijin ya kwantar da kai ya yi cikin wani ƙaton rami da ke gurin, wanda shi kansa ramin ba za a rasa wani macijin a cikinsa ba ko kuma abin da ya fisa. Maganarta da Adama ta tuno tana fargabar kan komai ya ƙi tafiya yadda suka tsara. Idan kika yi nasarar basu wannan dafin suka sha, za su mutu a take. Kuma ki tabbatar da an kama ki. Sannan duk wuya duk azaba, kar ki ce ni ce, ki ce Sultana ce, wanda kowa ya san hukuncinta na kisa ne. Kuma kafin a kashe ta, za a bani matsayinta na Sultana. Ni kuma zan yi amfani da wannan matsayin na hana a kashe ki. Kuma daga lokacin na miki alkawarin matsayin jakadiya. Kin tashi daga baiwa har abada. Sai dai kuma idan kika faɗi sunana, ki sani babu wani ɓata lokaci dukkaninmu za a kashe mu. Amma idan kika ce ita ce, ni zan kuɓutar da ki. Kin ga burinki na shekara da shekaru ya cika. Ga 'yanci ga kuma dukiyar kanki da zaki tara. Numfashi ta saki a wahalce tana sake ƙarfafa zuciyarta don cika sauran aikin, don kuwa koda ta mutu, ta san burinta akan zuriyar Bulama da Asma'u ya cika. Suhaila da ta farfaɗo a hankali hawaye ke bin fuskarta suna sauka a kan ƙirjinta. Idanuwanta a rufe saboda ko hannunta da kyar take iya motsa shi. Kunci ne a cikin zuciyarta don rayuwarta ta gama lalacewa, ba ta da wani sauran farin ciki. Ta rasa mijinta ba don ya rasu ba, ta rasa rayuwar aure mai farin ciki, ta rasa lafiyarta, ta rasa mahaifarta gurin haihuwa, ga abin da ta haifa ta rasa shi. Mai zaunawa ma ya rungume ta ya rarrashe ta ta rasa. Wace irin rayuwa ce mai tattare da garari take ciki? Wani irin kuka mai ƙaramin sauti ta saki, zuciyarta na mata ciwo mai tsanani. Kewar iyayenta da 'ya'yanta take ji saboda su ne kaɗai suka san zafinta da damuwarta. Ƙarasawa ya bakin gadon tare da rungume ta da sauri, yana jin tausayinta fiye da kansa. Don kuwa ya san tafi kowa cutuwa saboda tafi kowa rashi tunda ba sake haihuwa za ta yi ba. A karo na farko a rayuwarta ta ji ba ta son kusancinsa a gare ta saboda nauyi hakan ke ƙarawa zuciyarta. Sai dai ko motsi sosai ba ta iya yi bare ta zama jikinta. Hakan ya sa wani sabon kukan kunci zuwar mata a hankali. Sosai ya lura ba ta yi farin ciki ko jin sanyi da ganinsa ba. A karo na farko a rayuwar aurensu da ya hango wani yanayi daban a kansa wanda ba son sa ba ne a tare da ita. Ya rufe ido cikin wata irin sabuwar damuwa yana jin tausayin kansa saboda wata jarabawa ce Allah yake jarabtarsa da ita akan Rumana, wadda idan bai yi taka tsantsan ba zai tashi da rabin jiki ranar lahira. Sai dai kuma bai sanya zai yi ba saboda santa ya zama halitta a jininsa. A hankali ya furta, Allah ya ji ƙan Jimal. Sakinta ya miƙe tare da ficewa ba tare da ya ƙara kalma ɗaya ba. A wannan daren Minilik ba kowa ya samu damar kwantawa ba bare ya rintsa, saboda kowa a masarautar na cikin tasa kalar damuwa.
Rumana ne duk yanda aka yi da ita ta ci abinci ko motsi ta ƙi daga inda take. Idanuwanta sun bushe sun yi jajir, ko gani sosai ba ta yi saboda kumburin da suka yi. Suhailat kuwa har lokacin bata iya ƙwaƙƙwaran motsi ba, sai hawaye da ciwon ƙirji da yake cinta. Ita kanta an yi an yi ta ci abinci, amma ko buɗe ido ta ƙi, sai hawaye kawai take zubarwa. A rayuwarsa wannan ne karo na farko da ya ji ya yi wa sarauta da gidan sarauta wata irin muguwar tsana, saboda ya san son mulki ne ya sa aka yi haka. Sannan ya tabbatar da kisa ce ta tabbata akan baiwar da ta yi da kuma waɗanda suka saka ta. Sai dai baya jin zai iya tsayawa ganin hakan. Gobe za a yi hidimar raɗin suna, kuma a goben za su bi jirgin dare su koma. Don idan yana nan zuciyarsa za ta iya bugawa ne da halin da matansa ke ciki, musamman Suhaila da take buƙatar kulawa sosai. Ammi da Jakadiya kusan a zaune suka kwana, ko ruwan arziki babu wanda ya iya saka a makoshinsa saboda tashin hankalin da zai iya faruwa gobe. Domin duk wanda sunansa ya shiga, ko da da misali ne cire kansa ya wajabta. Gashi a sashenta abin ya faru, shine babban tashin hankali da damuwar da suke ciki, musamman da suka san wace ce Mamani. A yau Minilik cike take da duk wata masarauta da ke zagaye da makwabtaka da ita, tare da wasu masarautun ƙasashe da dama saboda gabatar da sunan magajinta da kuma miƙa uwar magajin Minilik kambun saukewa da kuma ɗora sabon sultan. Wannan matsayi da za a bata a yau shine abu mafi haɗari da tashin hankalin da yake ciki a yau. Ammi kuwa duk yadda ta so daurewa kasawa ta sai da hawayen baƙin cikin da take ciki suka gangaro mata. Tun a daren jiya ta hana su ganta, bare ta sanar da ita haɗari da kuma illa abin da za ta faɗa. Sai dai shi alkawari ya ɗaukar wa kansa, zai tabbatar da ta miƙa wa sultan mulkin ya ɗauke ta su koma a daren yau ɗin. Lokacin da aka hallara don ƙaddamarwa, saƙo ya iso wa sultan, uwar magaji ba ta da lafiya ba za ta iya fitowa ba. Kai tsaye aka fara ƙaddamar da komai, aka raɗa wa Abulhassan sunansa tare da ƙaddamar da sunan Ummu Rumana a cikin littafin tarihin Minilik a matsayin uwar magaji. Nan take masu rubuta tarihi aka buɗe fejin fara rubuta nata. Daga Ammi har Yarima Mahir babu wanda ya halarci taron, kuma sarai Sultan ya gano manufarsu ta yin hakan, sai dai za su fuskanci hukuncinsa daga baya. Yanzu baiwa Mamani ce a gabansa, wadda zai ba wata irin mutuwa mai firgitarwa da ita da waɗanda suka saka ta saboda 'yan baya. Ko ina ya yi tsit, jiran hukuncin Sultan ake yi lokacin da Mamani ta tabbatar jakadiya ce ta saka ta, a matsayin ita ma Sultana ce ta aiko ta. Tsit aka yi, kowa wuta ta ɗauke masa, musamman Sultan, da mamakin baiwa Mamani ya kama sa, saboda ya fi kowa sanin sultanarsa ba za ta aikata hakan ba. Tabbas wannan baiwa da taurin rai take, sai dai ji da ganin hukuncin sultan kawai take yi, bata san waye sultan ba. Kallo ɗaya yayi wa Kalif cikin babban murya ya ce, a je a jefa wa zakuna ita su cinye ta da ranta, a kawo ƙashinta a saka a ɗakin kayan tarihin Minilik. Da Ida Adama da ke gefensa ta yi wa Sultan Akil magana, ya gyara zamansa tare da kallon sauran sarakunan da ke Royal Hall ɗin ya ce, idan aka kashe wannan baiwa ba tare da ta faɗi waɗanda suka saka ta ba, ba a kai ƙarshen matsalar Minilik ba, saboda gobe ko jibi magajin ne da kansa za a kashe, kuma hakan zai saka wa mutane wasu wasan hukuncinka, tunda ta faɗi waɗanda suka saka ta an share an yi kamar bata faɗa ba. Ido cikin ido ya kalli Sultan Akil ya ce, babu wanda ya isa ya yi wasu wasan hukuncina a ƙarƙashin mulkina da kuma ikona, kuma kowane ne shi ba tare da na ciyar da namansa ga dabbobina ba. Murmushin mulki Sultan Akil ya saki ya ce, haka ne, kuma idan kana son hakan ya ci gaba da faruwa sai ka nuna wa Minilik kai ne Sultan, kuma kai ne kake yanke hukunci kowane iri ne kuma akan kowane ne. Nan take sauran sarakunan suka mara wa gaskiya baya, suka kalubalanci Sultan akan adalci. Idan har Sultana ce ta saka, to a yi adalci a yanke hukunci daidai da yadda ya kamata. A take mutane suka fara kallon kallo da hayaniyar abin da aka faɗa. Nan mamaki ya kama Sultan. Kenan har akwai waɗanda za su iya tambayar hukuncinsa su ƙalubalanci yanayin mulkinsa? A take ya ce a je a kama jakadiya a rufe, ya ɗaga hukuncin zuwa gobe. Sannan duk mai hannu a ciki kafin faɗuwar rana baya duniya. Lokacin da aka je aka kama jakadiya aka rufe, Sultana kuwa rufe sashenta aka yi tare da aje masu tsaron ƙofar da doka mai ƙarfi daga Sultan. Babu wanda zai shiga gurinta, a jira hukuncinsa zuwa gobe. Lokacin da zancen ya isa kunnen Mahir, kai tsaye gurin Sultan ya nufa. Aka yi masa iso lokacin duk an watse, sai gobe a shaida hukuncin da zai iya yankewa. Kallonsa Yarima ya cike da takaici da baƙin cikin yanda ya san Sultana ba za ta iya aikata hakan ba ga 'ya'yansa, amma ya yarda, har yana tunanin zai yanke mata hukunci. Kai tsaye ya ce, a matsayina na uban magaji, zan karɓi mulkin Minilik har lokacin da zai girma ya karɓa da hannunsa. Wani irin murmushin takaici Sultan ya saki ba tare da ya kalle sa ba ya ce, mulkin Minilik da zaɓen mai mulkin yanzu na mutum ɗaya ne, don haka ka rasa damarka. Mahaifiyarka kuma ko ni ba zan iya kuɓutar da ita ba idan har bincike ya nuna da hannunta a ciki. Yana faɗa haka ya shige ya bar sa a zaune, idanuwansa na kaɗawa jajir.
Duk inda tashin hankali yake, masarautar na ciki, dan shi kansa Sultan jinjin al'amarin yake a ransa. Yana jaddadawa, yana kuma fatan kada bincike ya sa da hannun Sultana a ciki. A cikin daren babu kala azabar da ba a bawa Mamani ba, ta ce jakadiya ce ta saka ta. Jakadiya aka hau bawa bakar azaba, amma da kyar take iya furta babu hannunsa a ciki. A cikin daren saƙon neman sulhu da sassaucin hukunci ya zo daga masarautar Libya da kuma wasu masarautun. Duk sai al'amarin ya sake girmama, ya sake caɓewa Sultan. Gashi ko menene a daren ne, saboda gobe dole ne zai yanke hukunci. Nuratu kuwa tun jiya take kuka da tashin hankalin halin da Mamani ta shiga. Da bincike ko ya zo kanta ba ƙaramin rikicewa ta yi ba. Sai dai ta faɗa musu komai na dangane da zancen da suka ji jakadiya da Sultana suna yi ita da Rumana akan ba su so ta haifi namiji ba. A take aka kai wa Sultan wannan zancen, hankalinsa ya matuƙar tashi. Sai dai har lokacin yana da wasu wasan zancen. Ga asirinsu na ɓoye ya fara shigowa cikin zancen wanda yake shirin tonuwa. Dole ne ma ya gaggawar yanke hukunci saboda kar magana ta bankaɗo. A take ya yanke hukuncin kisa ga dukkaninsu su uku. A cikin daren hankula suka yi masifar tashi jin an yanke wa Sultana hukuncin kisa washe gari. Duk wata zuri'an masarautar tun a cikin daren suka fara isowa, musamman 'ya'yan Sultana da kuka sun yi sa na zuci da na fili, hankalinsa a matuƙar tashe yake. Yarima Mahir kansa ya rufe a ɗaki, duk yanda yake tunanin masifar ta wuce nan. Sai dai ya san abu ɗaya, ba zai bari mahaifiyarsa ta fuskanci hukuncin kisan wulaƙanci ba. Kwance take lamo, idanuwanta jajir, ko kukan ba ta iya yi. Duk abin da yake faruwa bata sani ba saboda ta hana a bar kowa shigowa gurinta. A hankali ta ji an tsaya a kanta ba tare da ta ɗago ba, ta lumshe ido tare da buɗewa. Ta ji muryar Suhaila cikin wani irin yanayi tana cewa, "Na zo neman alfarma a gurinki saboda ke ce kaɗai za ki iya tsaye da abin da yake shirin faruwa." Tashi zaune ce a hankali ba tare da ta kalli Suhaila ɗin ba. Ita ma Suhaila sauke kanta ta yi saboda ba ta son kallon Rumana. Dan ganin ta ke tuno mata ba ita ce a zuciyar mijinta ba. Hawaye ne suka gangaro mata, ta saka hannu a hankali ta share, ta ci gaba da cewa, "Ni ce uwar da ta yi rashin abu biyu a lokaci ɗaya, kuma zuciyata cike take da neman adalci. Ina roƙonki a matsayina na uwar da ta rasa ɗa kuma ta rasa mahaifa, akan adalci. Zan so ganin an min adalci, sai dai ba zan so a kashe wanda ba shi ne ya aikata laifin ba. Saboda mai laifin zai ci gaba da aikata ɓanna a ɓoye har wadda tafi wannan." Cikin dasasshiyar murya da sanyi ta ce, "Adalcin nima nake nema a matsayina na marainiyar da aka raba da iyayenta, da kuma uwar da aka raba ta da ɗanta tun bata gama warkewa daga zafin naƙudarsa ba." Asubar fari ya shigo ɗakinta, idanuwansa da yanayinsa suka karya mata zuciya. Ta ɗauke kai daga kallonsa tare da mayar da kanta kan gwiwoyinta. Tsayawa ya a gabanta, zuciyarsa cike da baƙin cikin kasancewarsa shine zai roƙi wani ya basa sarautar da shine ya gada. Sai dai ya san kuɓutar da amansa na nufin ya karɓi sarauta a yau. Ya zamo shine zai yanke hukuncin, saboda ya gano akwai abin da Sultan yake ɓoyewa, shi yasa ya yanke hukuncin cikin gaggawa. Kallonta ya da idanuwansa da suka yi jajir ya ce, "Ina son ki bani sarautar Minilik a yau." Kallonsa ita ma ta da sauri da jajayen idanuwanta waɗanda suke a kumbure ta buɗe su da kyar. Ya yi saurin juya mata baya yana cewa, "Ki shirya, ina jiranki kafin lokacin yanke hukuncinsa Ammi ya yi." Ficewa ya ta bi bayansa da kallo, zuciyarta na harbawa. Cikin wani irin yanayi na sabon tashin hankali ta ɗauki Abilhassan ta fito falo. Ta kalli Nuratu da ke rakuɓe tun a cikin daren tana jiran fitowarta. Kuka kuwa ta yi shi har ba ta da ƙarfin yin wani. Kai tsaye ta ce, "Me ke faruwa ne?" Da sauri Nuratu ta zube a gabanta tana hawaye ta ce, "Ina neman afuwarki akan shaidar da na bayar akan Sultana da Jakadiya, gashi za su rasa ransa a sanadin shaidata. Sai dai wallahi na yi rantsuwa da rayuwata, mama ni ba yin kanta ba ne, saka ta aka yi. Sai dai wallahi ban san wanda ya saka ta ba, da na faɗa don na fitar da su Sultana. Don haka a shirye nake da ɗaukar hukuncinki." Da wani irin sabon baƙin ciki da takaici ta kalli Nuratu, sai dai ta kasa cewa komai, ta nufi ƙofa ta fice kai tsaye sashin Suhaila ta nufa. Zaune take a ɗakin nata, ta ƙura akwatinta da ta sa Carolina ta haɗa ido wanda ya yi jajir. Tsayawa a gabanta Rumana ta tare da miƙa mata Abil Hassan. Idanuwanta na cikowa da hawaye ta ce, "Duk duniya a yanzu ke ce kawai na yadda da ke akan ɗana, sai kuma Ammi. Don haka ina roƙonki da ki riƙe sa har sai lokacin da kika ji zuciyarki ta gamsu da adalcin da zan miki. Na miki alƙawarin duk wanda yake da hannu a ciki a yau zai fuskanci hukuncinsa." Ficewa ta kai tsaye ta nufi sashenta. Ta shiga wanka, zuciyarta na wani irin zafi, tana fitowa ta gansa a tsaye a cikin ɗakin. Idanuwansa sun yi jajir. Ya kalle ta, ta ɗauke kai tare da isa gaban madubi ta zauna. Cikin zafi ya jawo ta gabansa, cikin ɗaga murya ya ce, "Me kike nufi da abin da kika faɗa Suhailat?" Bata kalle sa ba ta ce, "Kuɓutar da uwata." Sakinta yayi da sauri tare da kallon cikin idonta ya ce, Kin san abin da kike faɗa kuwa? Kin san abin da hakan ke nufi? Ba na buƙatar ki shiga komai. Abu ɗaya kawai na ce miki shine ki bani matsayin da na ce ina so. Kallonsa ta da jajayen idanuwanta cikin rawar murya ta ce, Ni ma bana buƙatar ka saka kanka a cikin haɗari. Don haka ba zan taɓa baka mulkin Minilik ba, ko da hakan yana nufin rasa rayuwata. Riƙo ta yi da ƙarfi tare da girgiza ta ya ce, Idan kina so na ba za ki taɓa bari a taɓa mahaifiyata ba, saboda ita ce rayuwata. Don haka dole za ki bani mulki. Hawayen da suka cika mata ido ne suka gangaro, a hankali ta ce, Na maka alkawari babu abin da zai samu uwar da ta haifi halitta mafi soyuwa a rayuwata, ko da zan rasa raina. Shiga jikinsa ta yi a hankali tare da rungume sa, hawaye na tsinke mata. Rintsa ido ya tare da rungume ta a hankali ya furta. Ke ce rayuwata Ummu Rumana Bulama. Dagowa ta ta kalle sa hawayen farin ciki na tsiyayo mata, sai dai ba za ta iya cewa komai ba. Ruwan da ke kan tebur da ke tsakiyar ɗakin ta ɗauko tare da kaiwa bakinsa, tana tsiyayar da hawayen tausayinsa da na kanta. A hankali ya sha yana kallon cikin idonta. A hankali ta furta. Kar ka guje ni ko me zan zama a rayuwa don Allah. Ko bayan raina ka yi alkawarin tunawa da ni. Limshe ido ya jikinsa na mutuwa, idanuwansa na fara gani dishi-dishi. A firgice yake kallonta saboda gano wani abu da ta bashi. Sai dai kafin ya yi wani yunƙuri ya zube a kan gado. Ta durƙusa ta gyara masa kwanciyarsa tare da shafa fuskarsa ta miƙe. Dukkanin wani mai son shaida hukuncin Sultan na cikin ƙasa da wajenta sun hallara. Sultan na fitowa guri ya yi tsit ya zauna akan kujerar mulkinsa. A take aka fito da Mamani da Jakadiya, dukkaninsu babu mai iya tsayuwa saboda azaba da ɗaurin da ke jikinsu. Kukan baƙin ciki Jakadiya take saboda irin mutuwar tozarci da za su yi tare da Sultana. Mamani na ganin masu jiran umarni sun tsaya a kansu da takobi suna kashe ido saboda kaifi da ƙyallinsu, hankalinta ya tashi. Ta buɗe ido da kyar tana son ta magana Kalib ya take mata kai. Ana jiran a fito da Sultana cikin wani irin amo aka sanar da fitowar uwar magaji. Tam. Dan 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 dan. Abokan hira, ga mai kujeran nan ta fito. Ta gaskiya na yi nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.